Bismillahir Rahmanir Rahim. Kairiya, babi na 9. A take fita a motar don ya ga ba Kairiya ba ce ke jan motar. Tsayar da Tima yayi ya ce, "Menene ya faru da ita?" Ammar yana tambayar ta amma ta kasa ba su amsa. Kallonsa take kamar wanda za ta cinye shi. Tsuki ya ja ya daka mata tsawa ya ce, "Ki daina kallo na, ki amsa min tambayar da na miki." A take ta firgita ta ce, "Oh sorry, wallahi ta shawu ne." Ammar ya ce, "Sauka daga motar." Ta sauka kamar yadda ya buƙata, ya miƙa mata makullin motar sai ya ce, "Ki bi ni a baya." Shi kuma ya shiga motar Kairiya ya ja. Wani mansion gida ya kai sa anguwar Polo. Tima sai kalle-kalle take don tunda take bata taɓa ganin gida ƙarami da ya tsari irin wannan ba. Har ta fara dreaming ita da Ammar a gidan. Ammar ya ɗauka Kairiya cak ya kai ta cikin gidan. Sai surutu take yi cikin muryar maye. "Ammar, ina son Abba, ina son ka, ina son lecturer. Ka san sunan lecturer mu? Sunan shi Zuliyadin. Ka ji sunan shi mai daɗi ko? Sunanka Ammar sai ka ce sunan almajirai. Amma fa ka fi sa kyau, ka fi sa haɗuwa, amma shi ma kat ne. Abba na yana zuwa gidan zan ce ya aura mini Zuliyadin, ina so." Bata ƙarasa ba ta fara amai, duk jikinsa ta ɓata masa shi da amai. Sai yi take yi, sai da ta zubar da abin cikinta tas a jikinsa. Ammar ya ce wa Tima, wanda ta shagala da kallonsa, bata san ma Kairiya na amai ba. "Please, ga ɗaki can ki wanke mata jikinta, akwai towel a wajen, ta cire kayan jikinta. Idan ta cire sai ki kawo na wanke." Tima ta ce to, Tima ta ja ta ɗakin. Ta miƙa mata towel, Kairiya ta cire rigarta ta shiga toilet. Tima ta kunna mata shower ta fita. Ko sakan 10 bata yi ba a toilet ta fita ta kwanta a ƙasa sai bacci. Tima ta fito ta samu Ammar yana waya. Bayan ya gama ta ce, "Kairiya ta yi bacci, ni zan tafi, ga kayanta." Ta miƙa masa. "Mun gode sosai Tima. Please, duk ranar da ta sha abu nan za kina kawo ta, kar ki kai ta gida, kin ji?" "Ok to." Sai kuma ta tsaya tana kallon sa. Ya ce, "Kina buƙatar wani abu ne?" "A'a, kawai ina buƙatar numban ka ne, saboda na kira ka na ji lafiyar Kairiya," cewar Tima. "Ok to, ba matsala." Ya ba ta lambar ta tafi. Kairiya bata tashi a barci ba sai kusan ƙarfe 8. Tashi ta ta ganta da towel a jiki. Ta kasa tana abin da ya faru da ita. Kanta ya yi zafi, Ammar ne ya shiga ɗakin. Ido ta ware, zuciyarta yana bugawa, ta ce, "Menene ya faru Ammar? Me ka mini? Me ya faru? Nan ina ne?" Wani murmushin mugunta ya ce, "Oh baby, kina da daɗi kamar zuma, kin ma fi zuma." Zama ta yi dirshan a ƙasa tana kuka ta ce, "Ammar, ka cuce ni, ba zan." Bata ƙarasa ba ya ce, "Daina mana, fyaɗe shine abin da ba zan taɓa yi wa mace ba. Ba zan iya yi wa mace fyaɗe ba. Mata su suke kawo kansu wajena, har wasu suna cewa za su biya ni. Saboda yanayina. Me zan yi da ke? Ke abe, ki tashi ki saka kayanki mu tafi gida." Ta ja tsuki. Ammar ya ce, "Na ji, maza tashi mu tafi. Kuma akwai good news, sai mun je gida zan faɗa miki." Zuledin yana fita a class ɗin ofis nashi direct ya wuce. Wuci yake kamar wani zaki a daji da ya fi nama. Kairiya ta ɓata masa rai, cewa yake, "I hate her more than what can say. Na tsane ta sosai. Ya Allah, wannan wace irin yarinya ce? Wannan wata irin rayuwa ce? Ina iyayenta suke? Ko ce musu aka yi neman kuɗi hauka ne?" Kasa zama ya a ofis ɗin, ya tattara files nashi da laptop ya fita a ofis ɗin ya rufe. Motar sai ya shiga ya fisga ya bar cikin makarantar. Gudu yake sosai a hanya har ya iso gida. Da shigar shi gida ya kalla Momi a falo tana karatun newspaper da medicated glass a idonta. Daga ido ta yi ta kalle sa ta ce, "Zuledin, sannu da zuwa. Na dafa maka abin da kake so." Ko ƙala bai ce bai wuce site nashi. Shiga ya rufe ƙofa, Momi ce ta zo tana knocking ƙofa ta ce, "Zuledin, lafiya kuwa? Ka fito ka ci abinci mana." "Ina yake ta abinci Momi?" in ji ni Nana. Zuledin ko ta kanta baya yi, ransa idan ya yi dubu ya ɓaci. Ba macen da ta taɓa masa haka a rayuwarsa. Haka ya zauna da ƙunci a ransa, a ɗaki ya yi sallar asar. Magariba har isha'i bai fito ba. Momi ta yi bugun ƙofa har ta gaji amma ya iya buɗe mata. Ɗaukar wayar ta ta kira Rumaisa. Masu karatu, idan ba za ku manta ba, Rumaisa da suka haɗu a jami'a da Kairiya 'yar uwar Tima. Rumaisa tana ɗaukawa Momi ta ce, "Hello, maza Rumaisa, ki bar gidan Jamila yanzu ki dawo gida." "Haba Momi, ba mun yi da ke a gidanta zan kwana ba?" cewar Rumaisa. Momi ta ce, "Ke dai ki zo yanzu please." "Sof lafiya Momi?" Momi ta ce, "Komai lafiya, kawai ki zo yanzu gida. Ban son gudu a daren nan, ki bi a hankali."
Ok to Momi, ga nan zuwa. Momi sai zirga-zirga take a falo, ta rasa mai yake damun ɗanta. Tun da ya dawo daga aiki, only Rumaisa kawai za ta iya taimakonta. Ba a fi minti 30 ba Rumaisa ta shigo gidan. Ganin Momi ta tana safa da Marwa a falo. Rumaisa ba ta san lokacin da ta yi wulli da jakarta ba, ta zo wajen Momi ta ce, "Momi, mai ya faru na ganki haka? Komi yana tafiya lafiya kuwa?" Momi ta ce, "Ina fa Rumaisa, kun yi waya da Zilyadin?" Momi, tun ƙarfe 1 da ya kira ni ya ce zai ƙara kira na before asar, har yanzu bai kira ni ba. Kuma ina jiran kiran shi sosai. Kuma na ki kira shi sosai bai ɗauka ba. Momi, na masa kusan 20 miss call. Momi, menene ya faru? Zuciyanta yana bugawa. Momi ta ce, "Wallahi Rumaisa ban sani ba, kawai ya dawo gida ransa a ɓace. Ya shiga ɗakin sai ya rufe ƙofa. Na yi na yi da shi ya buɗe amma ya ƙi. Ke kaɗai ce za ki iya taimakawa yanzu. Ki yi iya ƙoƙarinki ya fito a ɗakin, please Rumaisa." Rumaisa ta ce, "Momi, kar ki damu. Insha Allah zai buɗe ƙofar. Na gode Rumaisa." Ta shafa fuskarta. Rumaisa ta je bakin ƙofar Zilyadin ta yi knocking amma shiru. Ta ce, "Ka buɗe ƙofar Zilyadin, Rumaisa ce." Shiru ba magana. Ta kusan minti 5 tana bugawa amma ya ƙi ya buɗe. Can ta ce, "Haba my future husband, ka buɗe ƙofar nan. Ka buɗe min please darling, zuciyata tana cikin wani yanayi. Don Allah ka buɗe ƙofar." Har yanzu shiru. Juyawa ta yi ta duba gefe da gefe ko Momi tana wajen, ta gabata nan. Ta gyara muryarta ta ce, "Don Allah ka buɗe ƙofar nan. Ka sani damuwarka damuwata ce. Ina son ka sosai, ina son ka sosai. Ba zan iya furta maka iya adadin soyayyar da nake maka ba. Don Allah ka buɗe ƙofar." Murmushi na ga yayi, kallonta yake yi. "Rumaisa, a dukkan rayuwata wannan kalaman naki nake jira ki furta min su. Ba na mantawa da su. Tun kina jinjira nake ƙaunar ki kuma ba zan taɓa iya dainawa ba. Son ki ya riga ya bi dukkan jiki da jijiyata." Lumshe idon Rumaisa ta yi kamar kar ya daina faɗa mata waɗannan daɗaɗɗen kalamai. "Yaya Zulyadain, ina son ka sosai. Don Allah kar ka guje ni, ka san ina da kishi. Ina da kishi sosai musamman a kanka. Ina kishin ka sosai. Ba zan iya sharing naka da kowace mace ba, duk da na san addini ya halatta mata sama da biyu har huɗu sunna ne. Amma my love, ba zan iya sharing ɗinka da wata ba. Kai na fara so tun ban san kaina ba. Son ka ya riga ya bi jinin jikina. Ba zan iya sharing ɗinka da wata mace ba." Shh, ki daina faɗan haka Rumaisa. Ke ce farkon wacce na fara so, insha Allah kuma ke ce ƙarshe. A yadda na tsara rayuwata da mace ɗaya na tsara, kuma ke ce Rumaisa. Wow, na gode sosai my Nurul Hayat. Mommy ta ce tun ɗazu ka zo ka kulle ƙofa, ko abinci baka fito ka ci ba. Ki bar maganan nan. Kawai ta wuce. Ya kashe mata ido. Ta rufe fuskarta da hannunta da yake fari tas wanda ya sha ƙunshi, tana murmushi ta ce, "Ni dai ka zo ka ci abinci yaya." Haba, daga darling Nurul Hayat yanzu kuma yaya, gaskiya ban yarda ba. Ki faɗa ko na shige ɗaki na kulle. Abincin ma ba zan ci ba. Rumaisa ta ce, "Haba please, ka san ban so ka kwana da yunwa." To idan da gaske kike baki so na kwana da yunwa, to ki ce kina so na. Kai yaya, kana sa ina jin kunya wallahi. Shikenan to sai da safe. Ya juya zai rufe ɗakin sai ta ce, "Tsaya, ina son ka." Ta rufe fuskarta. Shi ko daɗi kamar ya kashe shi, ya ce, "Mu je to ki yi serving ɗina Habibati." Sun je dining ya zauna, Momi tana zaune a falo ta ce, "Iye yaron nan, wato ni tun da rana ina ce ka fito kai banza da ni. Yanzu dan ka ga Rumaisa shine ka wani fito." Yana so saƙeya ya ce, "Momi fa ba haka ba ne, ɗazun bana ra'ayin fitowa ne sai yanzu." Ta ce, "Na ga alama." Ita dai Rumaisa kunya ya cika ta sai wani rufe fuska take yi. Shi ko Zuledin zuba ido yayi yana kallon ta kamar wanda ya samu TV. A rayuwarsa yana son mace mai kunya, mace mai kamun kanta. Kairiya ce ta faɗo masa a rai, ya ja tsoki. A take Rumaisa da Momi suka kalle shi suka ce, "Lafiya dai?" Suna mai haɗa baki. Ya ce, "Lafiya, wallahi kawai a ofis ne aka ɓata min rai." Momi ta ce, "Haba Zuledin, sau nawa zan faɗa maka kowane lokaci ka rinƙa manta abubuwa? Irin halin nan sam ba shi da kyau. Kana son riƙe abu a ranka, kuma abun ma mara kyau. Ka daina kaji." "Insha Allah Momi, zan daina." Zama ya Rumaisa ta yi serving nashi, yana ci yana kallon kyakkyawar fuskarta. Momi ce ta ce, "Ikon Allah. Yanzu Alhaji Ibrahim Muhammad Fa'ad mai naira shi aka rufe a prison." A take Zuledin ya juya yana kallon ta ya ce, "Momi, ina kika ji labarin nan? Kin san rumours na mutane. Haba, gashi nan a Daily Trust a newspaper an kama shi 'cause an samu cocaine a kwantenan shi.
A take Zulyadain ya bar cin abincin ya tako wajen Momi ya ce, "Ka in gani." Ta miƙa masa, ba abin da yake tunawa kamar Kairiya. Lokacin da suka haɗu ya san cewa ita 'yar Ibrahim Muhammad Fa'ad ce. Yana da gidajen mai sosai a faɗin Najeriya. Ga companies na sabulu sosai da yake da shi. Yana da kamfanona sosai, duk an san shi a Najeriya. Waye kai da zaka taɓa lafiyata? Ka san ni 'yar wace ce? Sunana Kairiya Ibrahim Muhammad, yarinyar Alhaji Ibrahim Muhammad Fu'ad Mai Naira. Ka taɓo bala'i da masifa, sai ka yi regretting marina da kai. Wallahi ko kai ɗan gidan wane ne. Ba zai taɓa manta wannan kalmomin ba. Ashe babanta yana prison? Ko shi yasa take shaye-shaye? Kai, wannan ba dalili ba ne. Saboda lokacin da muka haɗu da ita mahaifin nata baya prison. Kawai wannan ra'ayinta ne. Rumaisa ne ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa ta ce, "Yaya, abincinka fa zai yi sanyi, ka zo." Ajiye newspaper yayi ya koma dining. Da ƙyar yake iya cin abincin, kuma ya ji labarin Alhaji Ibrahim baya tare da matarsa. Kenan Kairiya ba ta tare da mahaifanta kenan a halin yanzu. Ya ji wani tausayinta ya mamaye shi. Da ƙyar ya ci rabin abincin ya ce wa Rumaisa zai kwanta, yana jin bacci da ciwon kai. Har ƙofar ɗakinsa ta raka sa, za ta koma ya riƙe mayafinta ya ce, "Haba Rumaisa, ba irin good night?" "Good night yaya," cewar Rumaisa. Ya ce, "A'a, please ki ɗan sa sweet word a kai mana." Ta rufe fuskarta ta ce, "Good night dear. Ka yi mafarki na mai daɗi. Always ka sani Rumaisa tana son ka sosai." Tana gama faɗan haka ta yi gudu ta bar wajen. Shi ko dan daɗi har ya manta da baƙin cikin da yake fama da shi. Sai washe haƙora yake yi kamar wani mai tallan Close Up. Ya ce, "Ke ce duniya ta Rumaisa." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Kada ku manta da danna mana subscribe.